Kausar, ya na ganki haka cikin firgici da tashin hankali? Menene ga yamin, me dame ki?
Wallahi mama, tafiyan da muka yi da Ismail ne muka haɗu da 'yan fashi a hanya.
Barayi yan fashi?
Suka mana duka mama, kar ki ga abun da suka mana, suka ce za su kashe mu. Wai Ismail yana gurin nan ya shiru, sai wani mutumi ne ya taimake ni. Ya ceci rayuwata, ba dan shi mama da sun kashe ni. Ismail yana gurin nan haka ya shiru ya ki magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi Ismail din yana wajen, shi ne ya kasa taɓuka komai, ya kasa sadaukar da zuciyarsa a kanki. Sai wanda da baki sani ba, wani bawan Allah shine ya taimaka miki.
Wallahi mama, yana gurin nan yana ji haka ya shiru, sai wannan mutumin ne ya taimake ni a gurin nan. Ana cewa da wa muke, haka ya shiru ya ki magana.
Lallai kuwa.
Wai yanzu dama haka mama soyayya yake? Tun maganganun da Ismail yake faɗa min dama ƙarya ne.
Ai haka nake gaya miki kullum. Haka ake gaya muku ba kwa ji. Idan igiyar soyayya ta ja ku, santsin nan ya ebe ku ka tafi, to idan ku rufewa ke, ba kwa ji ba kwa gani. Kuna ganin mutum ya gaya muku ƙarya ce muku zuciya ta taku ce, zan iya mutuwa, zan iya faɗa rijiya, zan iya menene a kanki. Duk abin da za a gaya muku to kunnen ku ya toshe, ba yadda kuke ba. Amma yanzu da ya nuna miki zahiri kika gani ya kasa tsayawa ya taimake ki sai wani bawan Allah. To kin ga yanzu kin gane.
Wani babban masifan ma, babban tashin hankalin mama, ban san inda zan gan shi ba, ballantana ne masa godiya.
In Allah ya yarda, in dai ana raye, to Allah zai haɗa ku ki masa godiya ko a wani wajen ne. In ai alheri gadon bacci. A'a, subhanallahi, subhanallahi. Aminu alaikum assalam wa rahmatullah.
Yaya duk na gan ku tsaye cirko-cirko haka cikin tashin hankali?
Malam Kausar ne ba sun yi tafiya ba, wai barayi ne suka tare su, ba mazancin wai barayi ne suka tare su. Suka ce kowa ya kawo kuɗi sai sun musu duka, in babu kuɗi sai musu jina-jina. Ita da Ismail. Amma wai Ismail ya kasa tsaya taɓuka komai, za a kashe wannan yarinya a daki yarinya, wani bawan Allah da ma ba a san shi ba, shi ya tashi ce ya ba da rayuwarsa, ya ba da zuciyarsa a madadinta, duk abin da za a yi mata a yi masa. Shi ne ga ko ƙwarzani ba a mata, babu abin da aka yi mata. Wai Ismail yana wajen. Yanzu wannan mijin za ka aura wa ya ne ka bashi, idan wani bala'i da tashin hankali ya faru kenan gudu zai yi ya bar yarinya, ta san yadda za ta yi da kanta. Wannan ba mijin aure ba ne, lusar namiji kenan.
Amma dai wannan yaro ya ban mamaki. A ce kuna tafiya tare da ita wadda muke tunanin za ta iya zama mai ɗakin ka, kuma duk wannan abin ya faru gare ta, amma ka kasa taɓuka komai?
Ai dole malam ya baka mamaki, wallahi dole ya baka mamaki. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Eh?
Yo ai wannan ta bakin naki ne. Yo yanzu wannan yaron ko aura masa ita akai, idan wani abu ya faru yana gidan, sai dai ko me zai same ta ya same ta. Yo me zai iya yi wannan?
Tun halin Ismail, wannan hali nasa, to ba mutumin da zaka bashi amanar ɗaya riƙe maka ba ne. Dan gaskiya ya nuna bashi da amana, bai da tausayi, kuma bai da kishi, kuma ba namiji ba ne tsayayye jajirtacce malam.
To shikenan, tunda dai Allah ya kiyaye, Allah ya kuɓutar da su. Ya za a yi? Sai dai mu bi kuma abu a hankali.
Haka ne malam. Allah kyauta.
Amin.
Ba ƙaramar sa'a muka yi ba. Ba ƙaramar tsallake rijiya mu da baya muka yi a wannan tafiyar da muka yi.
Me ya faru?
Ka manta na gaya maka cewa za mu je gaisuwar surukan Kausar?
Ok, wallahi abokina na mamanta, ka ga yin wallahi.
Tab! Ai a hanya da muka tafi in gaya ma, muna cikin tafiya, muna cikin tafiya, kawai 'yan fashi suka tare mu. Suka baje mu in gaya maka, suka zube mu a ƙasa. Suka ce kowa ya fito da abin da yake jikinsa. Masu kuɗi, masu waya, masu waye, aka sai da aka zo kan Kausar aka tarar da Kausar empty. Ba komai in gaya maka. Ka san me suka ce? Suka ce wallahi sheƙe ta za su.
Subhanallah.
In ba haka ba sai ta nuna musu abokin tafiyarta wanda suke tare. Kawai in gaya ma hauka nake ta nuna ni, kawai na dinga kwanto ina lallaɓa ina ɓuya. Ita ma can in gaya ma bata dai nuna ni ba. Kawai sai wani daga cikin daga can baya. Wai kawai sai ce tare muke. Wai tare suke. Sai suka ce to ai ko tun da tare kuke sai sun harbe shi. Wai kawai ce wai ya sadaukar da rayuwarsa a kanta. Kai ka ji.
Gaskiya abokina, ka tafka babban kuskure. Bai kamata a wannan gurin ka nuna cewar baka tare da Kausar ba. Ya kamata a ce ka nuna jarumtarka a wannan gurin. Bai kamata a ce wani ya zo daga baya Ya nuna cewar ya fi ka jarumta a tattare da Kausar ba. To yanzu ya za a Kausar ta ƙara yadda da kai?
Kai, yalla, an gaya ma wannan gurin jarumta ce, akwai wani jarumi sama da bindiga a gurin? Bindiga fa! So kake na ce tare muke su baje ni shikenan in mutu ita kuma ta je ta auri wani.
A'a, abokina ba haka nake nufi ba. Ita mace ko dan ka nuna gwanintarka ya kamata a ce ka nuna jarumtarka a gurin cewar eh ta san da jarumi take tafi. Amma bai kamata a ce kuna tare da ita wani daga baya zo ya nuna cewar ya nuna jajircewa a kanka ba. Abokina, ka tafka babban kuskure. Bayan da za a yi yanzu Kausar ta aminta da kai, kuma ka tafka wa kanka ɗanyen kara. Ka san yadda za ka yi ka gyara garinka.
Eh to, haka ne kuma. Gaskiya na tafka kuskure.
Ok, kai baka ma san kai kuskure ba kenan. Sai yanzu? Gaskiya dai ya kamata ka je ka same ta, ka nuna mata cewa lallai a fuskarka sosai kai kuskure kuma za ka gyara. Amma dai wannan abin da kai gaskiya ka tafka babban kuskure wallahi Ismail.
Ce yanzu na ɓallo kaina ruwa, soyayya ta da ɗan yafi.
Kulli nafsin za'iqatul
Lami, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, duk mai rai fa mamaci ne. Ki yi haƙuri, tun nan zaman jiran ta muke. Duk mai rai mamaci ne. Allah ya ji ƙan Kausar. Allah ya gafarta mata. Annabi ya san da zuwanta. Mun yi rashi ba kaɗan ba, sai haƙuri. Sannu.
Ki yi haƙuri Umma, ki daina kuka. Shi dukkanin mai rai mamaci ne, kuma addu'a shi kaɗai ne abin da za mu iya binta da shi. Sai dai mai mata addu'a Ubangiji Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwanta. Ubangiji Allah ya mata rahama. Sai dai haƙuri Umma.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Tsakaninmu da Kausar yanzu kawai addu'a za mu ci gaba da mata. A yanzu babu abin da Kausar take buƙata face addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yawan ƙoƙe-ƙoƙe da yawan ihun da muke yi akan mamaci. Manzon Allah ya hane mu da wannan. Saboda ana yi wa mamaci azaba ne da wannan kuka da ake yi. Ake yawan ihu, wannan ruwan hawayen shi ake tara ake ma wa mamaci azaba da shi. Kin ga ko babu amfanin yi ma Kausar wannan ihu da ake yi. Addu'a da neman gafara a gun Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaɗai mafita Umma, ba wannan koke-koken ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi rashin mata, na yi rashin mace ta gari. Wallahi wannan ƙaddarar da ta same ta, inda a ce ni ta samu, da na fi jin daɗi ni na mutu na bar Kausar.
Sauban, Suleiman, ku yi haƙuri. Abin da muke fata yanzu, ita Kausar ta samu rahama Allah. Babban abin da take buƙata yanzu shine a yi addu'a. A bi ta da addu'a shine abin da mamaci yake so. A yi haƙuri.
Kausar ba ta taɓa ɓata min rai ba tun da nake tare da ita. Kausar mar'atu salihatu ce. Ita ce ta gari Kausar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To jama'a, assalamu alaikum. Abinda ɗana Kabir ya faɗa shine abin da ya cancanta mu karkatar da hankalinmu a kansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal mayyita yu'adibu bi bukai ahlihi alayhi. Matacce in ya mutu, Allah Ubangiji ne masa azaba saboda irin kukan da iyalinsa suka yi masa. Alhamdulillahi, irin kukan da Saubani yake yi ba shine irin kukan da shari'a ta yi hani a yi ba. Ma'ana zubar da hawaye ko baƙin cikin zuciya idan an yi maka mutuwa ba shi shari'a ta hana ba. Abin da shari'a ta hana shine wayo Allah na shiga uku na lalace, Allah ya za ka yi min haka shi ne abin da shari'a ta. Domin annabi yana cewa man ladama da hududa wa shaqqal juyuba wa takallama bi kalimatil jahiliyyati fa laysa minna.
Gaskiya.
Duk mutumin da aka yi masa mutuwa ya maru kuncinsa ko ya kama rigarsa ya keta yi maganganu irin na jahiliya, to wannan mutum annabi ya ce baya tare da mu. Saboda ka kyautata kalmomi za a maganar kaddara ta faɗa wa matarka Saubanu, tabbas ta faɗa mata. Saboda haka kai ma baka wuce Allah Ubangiji ya ɗora maka abin da ya ɗora mata ba. Saboda haka kalmomin namu za mu gyara. Ubangiji Allah ya kanta, Allah ya mata gafara. Amin. Kuma Allah ba ku haƙurin rashin ta.
Kausar Allah ya tsaye. Allah ya gafarta miki. Allah ya kai haske kamar ki Kausar. Hakika Kausar halayenki da ɗabi'unki masu kyau ne. Kuma halayenki tabbas abin koyi ne ga 'yan baya. Kausar. Kausar ba ki taɓa ɓata min ba. Ba ki ɓata min Kausar, na yafe miki. Na yafe miki Kausar.
Mai zai hana ba zan kuka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
Kausar, Kausar, Kausar.
Allahumma ajirni fi masibati. Allah ji kanki Kausar. Allah gafarta miki. Allah ya karɓi shahadarki. Allah ya miki rama. Kin bi ni sau da ƙafa. Ba ki taɓa yi min laifin komai ba, amma kin yi min, na yafe miki. Na yafe miki, Allah ya sa annabi ya san da zuwanki. Allah ka ɗauki wanda na fi ƙauna, amma tun da ka fi ƙaunarta Allah ya ji kanta. Umma, dan Allah dan annabi, idan da wanda yake binta bashi a nan ko wadda ma bata zo ba, a sanar da ni ko nawa ne ni zan biya.
Ki bar ni ki nisa,
Mun gode sosai.
da ki mace ki bar ni, gwara na ba da rai
Mun gode da irin kulawa da kake wa ahalin. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Kin da sami ni sanki
Ba komai, ‘yar uwarka bata taɓa yi min komai ba, amma ta yi min wallahi na yafe mata. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Kausar kin tafi.
Ƙawata, ni fa na ce fa akwai kuɗin nan har yanzu Kausar ba ta ba da ba, kuɗin atamfofin nan da na siya na kai mata ɗinki. Amma ya kike gani, in yi magana ko ko?
Ni ina ruwana a ciki? Ke kike bin ta ko ni? Haƙƙinki ne fa, idan kin ga dama ki ansa, idan kuma kin ga dama kin haƙura to ki yafe mata.
Bari dai in je in masa magana ba ko?
Ya da wurwar Kausar za ki bar ni ki nisa, da ki mace ki
Yawwa, na ce Umma, na ji an yi maganar bashi ko? Dama akwai kuɗin da nake bin Kausar. Kuɗin atamfofi da kuɗin ɗinki 57,000. Na an san mata atamfofin na kai mata ɗinki, to bata ba da ba kuma har Allah ya aiko da wannan lamari. To na ji an yi magana, na ce to bari in zo in miki magana mu ji.
To ai ba ni za ki gaya wa ba. Ga mijinta na shi za ki gaya wa. Ba shi ya tambaya ba ya ce mai mata bashi ai magana? Shi ya kamata a gaya wa ai ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai rabo da masoyi ke sa a yau
Da kai da kai da kai da kai ku shiga fito da gawar a sallace ta.
samu kamar ita ba. Ya da wurwar Kausar za ki bar ni ki nisa, da ki mace ki bar ni gwara na ba da rai fansa. Kin da sami ni sanki a zuciya yana ta yi rassa. Yaushe ne zan ƙara ganin fuskar ki na ƙosa? Gashi Kausar kin tafi, kin bar duniya.
Kuma kin sa zuciya ta zama rainiya.
Na rasa ƙawata, na rasa ƴar uwa. Na rasa aminiya. Wayyo Allah.
Allah ka ji ƙan Kausar. Allah ka gafarta mata. Annabi ya karɓi baƙuncin. Allah ba ka taɓa min laifi amma ta min na haka daga duniya da lahira don matsayin Annabi Muhammad.
Assalamu alaikum. Hajiya an haɗa.
To ai kwa malam gayi can ciki sun ɓarke da kuka mata.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Duka mai rai zai zama gawa, masu kuɗi zuwa talakawa. Gashi ni ma na rasa Kausar, mai zai hana ba zan kuka ba. Kausar, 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 Kausar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai rabo da masoyi ke sa a yau kuka.
Kai, kai,
Tunda na rasa Kausar ban samu kamar ita ba.
wace ce mai wannan? Da Allah ido Allah ki daina kanki mummunan addu'a. Ba fa daidai ba ne a ce ai maka mutuwa. Ku dinga kuka irin waɗannan, musamman ku iyayenmu ko ƙannenmu ko iyayenmu mata. Ku kuke yin abin da kuke yin fito na fito da Ubangiji akan sha'anin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya mutu bayan ya mutu ɗan uwansa suke masa kuka irin wannan na shiga uku na lalace. To Allah tabaraka wa ta'ala zai masa azaba a cikin kabarinsa tare da wannan kukan da aka yi masa. Komai iya ibadan mutum, komai bin Allahnsa, komai sadaka, komai kyauta, idan ya faɗi ya mutu, wani a cikin matarsa, wani a cikin danginsa, matarsa ko ɗansa ko ɗan uwansa ya yi masa irin wannan na shiga uku na lalace, wallahi sun matallahi sai Allah ya masa azaba a cikin kabarinsa. To wannan soyayya ce? A cikin gidan nan yanzu tare kuke da mala'iku. Mala'iku suna yin amin akan abin da aka faɗa lokacin da aka yi mutuwa. Saboda haka babu abin da ya cancanta illa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Wannan mala'ikun da suke cikin gidan abin da suke cewa kawai amin, amin, amin. Saboda haka idan mala'ika ya ce amin bisa addu'a ka Allah bai karɓa ba. To menene amfanin kuka? Babu laifi in an yi hawaye, an yi sharbi, wannan halali ne ya cancanta kowa ya mutu. In an yi masa haka ba laifi ba. Babu laifi idan zuciya ta yi baƙin ciki, ta yi tashin hankali akan wannan mutuwar da aka yi, ba laifi ba ne.
Abin da shari'a addinin musulunci ba ta amince da shi ba shine wayyo Allah na shiga uku na lalace kukan kyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta mara fuskarta saboda mijinta ya mutu ko ɗanta ya mutu ko ubanta ya mutu ko ta yage gashinta ko ta kama rigarta ta keta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mata ko wannan mutumin baya tare da mu. Saboda haka sai dai je ibi can gayyan na ayi da ya tsaya baya tare da manzon Allah. Saboda haka wanne ne yafi mana? Babu abin da Annabi ya ce mu yi haƙuri. Kenan wannan abin da kike yi kina nuna kina yaƙi da Ubangiji ki bai isa ya ɗauke a wuce ba. Da Allah ya haƙuri. Abin da ya rage kawai da Allah addu'a za a yi duk lokacin da aka yi mutuwa. Shari'a ta amince ku ɗan rako, mutuwa za a fita da gawa ku ɗan raka. An yarda muku sannan ku dawo cikin gidan da zai ku tunda ba amince ku je makabarta ba. Allah ya ji ɗanki. Eh, Allah ya mata gaba.
Amin. Allah ba da lada.
Kulli nafsin za'iqatul maut. Kulli nafsin za'iqatul maut. Duka mai rai zai zama gawa, masu kuɗi zuwa talakawa. Gashi ni ma na rasa Kausar.
Jama'a assalamu alaikum. Musulmi in dai mutum musulmi ne shi in ya mutu tun 40 kawai ake nema su raka shi su jana'izar su masa sallah. A idan suka masa haka Allah Ubangiji ya gafarta zunubansa ya masa gafara. A to in ba a samu mutum 40 ɗin ba, in aka yi sahu uku ko da mutum uku uku suna matsayin mutum 40. Saboda ka ɗan ragu can sai a koma baya sai mu samu sahu ƙwaya uku.
To, Malam, idan suka haura 40 ɗin fa?
Ai haka ake so. Ko da mutum miliyan ne haka ake so, albarka ake nema. In ba su kai ba ne sai zama daga nan ne aka fara.
Masha Allah.
To sai a ɗan ragu a koma baya.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Wallahi tun da nake da Kausar ba ta taɓa ɓata min rai. Ma ta ɓata min na yafe mata. Na rasa masoyiyata. Na rasa wadda take ƙaunata. Allah ya ji ƙan Kausar. Allah ya yafe mata. Allah ya sa ta huta. Kuma Allah ya ba mu guzurintar da su.
Sai haƙuri fa, ki yi haƙuri. Duk mai rai mamaci ne. Mu ma zaman jiranta muke yi. Allah ya ji ƙanta. Allah ya gafarta mata. Ai ta samu yabo, haka kuma ake so.
Sai haƙuri, ya za mu yi haka Allah ya kaddara. Dama duk mai rai mamaci ne, Allah Ubangiji ya ji kanta ya jaddada rahama gare ta. Allah ya sa Annabi ya san da zuwa.
Dai a yi mata addu'a. Sarki. Allah ya ji ƙan ƴan uwa musulmi.
Ki yi haƙuri.
Kausar, ya na kin kashe wai kin aje kin ɗagawa, wane ne? Ɗaga mana ɗauka.
Umma, wanda ya kira wayan nan bai kamata in ɗaga ba ne shi yasa.
Haba Kausar.
Haba Kausar, dan mutum ya kuskure sau ɗaya, ɗan adam ne ba, agizi ne, zai iya yin kuskuren nan. Eh, kuma kin san wannan bawan Allah ta iya yiwuwa firgici ne da tsoro da ya shiga a wannan lokacin yasa ya kasa ta abuka komai, ya kasa ya miki abin arziki. Kausar, kar ki manta ba, an sa muku rana, an yi kusan ma bikin ku. Kin san duk al'amari na alkhairi na kirki, to shedan fa yana zuwa ya shiga cikin al'amarin. Ta iya yiwuwa shedan ne ya zo ya ratsa tsakani, shi ne yake so ya raba ku. Akan me? Eh, ki zama mai yafiya, ki zama mai haƙuri.
Umma, girman laifin da ya aikata ya kamata ki duba.
Kash, Kausar, mutane da yawa suna iya aikata abu mai girman tsiya, kin gane, su aikata kuskure, mun lokaci ma sun aikata kuskuren suna nadama ba tare da sun san ya suka aikata shi ba, amma ke ki zama mai haƙuri, mai yafiya, ki yafe abin da ya miki, kin ji? Kar ki sa a ranki dan adam agizi ne, zai iya aikata komai, amma yanzu kila yana cikin nadamar abin da ya aikata miki. In kika yafe masa sai ji daɗi. Bai kamata a cikin zama mai riƙo ba. Ya kamata zuciyarki zama mai taushi, mai laushi, mai yafiya, mai haƙuri. Ke ma ba za ki iya aikatawa. Za ki iya aikata masa irin wannan kuskuren kuma ya yafe miki. Kin ga duk girmansa, in dai yana ƙaunar ki zai yafe. Ke me yasa ba za ki yafe ba?
Umma.
Yau ‘yar albarka, Allah miki albarka, haka ake so. Abin arziki shi ake wa tariyar baya dan a saka da alkhairi, amma shi abin tsiya ba a yi masa tariyar baya, saboda in kai ba alkhairi za ka aikata ba. Kin gane? Allah miki albarka, Allah sa a gama da duniya lafiya. Haka ake so, zuciyarka zama mai sanyi, ki ringa salati, kin ji? Kina tasbihi, sai Allah cire miki abin a ranki. Ci gaba da aikin ki, Allah ya albarka. A'a, aikin kusan gamawa ma, mu gani.
Ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, ki sawaran ki salama, komai na da iyaka, wataran sai labari.
Abokina.
Kina me ya faru ne?
Wayannan fa sai ringin take bata ki daga ba.
Ai dama na faɗa sai kai da gaske za ka gyara wannan kuskuren da ka tafka a gurin Kausar.
Kai, yanzu ɗan ƙanƙanin wannan abin zai iya girma ya zama ƙato haka?
Ka ɗau abin da wasa ke. Ai sai kai da gaske.
Kai, ina abokina, ban yadda ba. Ta ƙila wani uzurin take, bari in sake kira. Da za ka Kausar ta ki ɗaga min waya.
Ba zan kasa yi miki shi ba. Mar'atu Saliha, mai wanke zuciya.
Kai?
Ni fa ina nan da ke.
Ta ƙara yankewa fa.
Au. Kai da wasa ka ɗau abin? Ai sai kai da gaske za ka gyara wannan kuskuren. To, ai kawai abin da za mu ci gaba da addu'a. Za mu dinga zuwa mu ci gaba da laifin.
Inna lillahi.
Gaskiya abokina, ka tafka babbar kuskure. Ya kamata a ce ka nuna jaruntaka a wannan gurin. Ko ni ne abin da zan nuna kenan a wannan gurin. Za ta iya yiwuwa ma in ba da rayuwata, wataƙila ma ba kashe ta za su yi.
To ya za a yi wannan abin ya zo kawai shiga tsakanina da Kausar? Kai abokina, baka san halin da muka shiga ba ne a wannan lokacin. Ko kai ne abin da za ka yi ke.
To, za mu ci gaba da lallaɓa ta haka nan, za mu dinga zuwa. Har Allah ya sa mu shawo kanta, mu ci gaba da addu'o'i. Abin da za mu yi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu lallaɓa Kausar ya kama ni ke.
Dole. Za mu ci gaba da addu'a.
Umma, ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri, mun gode wa Allah.
Umma, Allah ji ƙan Kausar.
Amin.
Mun yi babban rashin Kausar, Umma. Wallahi Kausar a zaman da muka yi da ita na zamantakewa na aure ba ta taɓa ɓata min rai ba. In ma ta ɓata min, na yafe mata har abada. Wallahi inda a ce mutuwa tana yin shawara kafin ta ɗau mutum, wallahi da na ce ni na fara mutuwa ba ita ba. Domin Kausar ita ce ruhina, Kausar ita ce jinin jikina. Na yi rashin mar'atis saliha.
Mar'atu Saliha.
Allah ji ɗan Kausar.
So ban ka yi haƙuri. Ita Kausar ai ta riga ta samu. Bata riga mu zuwa ba.
Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Addu'a kawai za a dinga yi mata.
Wallahi umma, kowa yaban Kausar yake akan irin abubuwan da ta yi na alkhairi. Ba wanda take rigima da shi. Sai ya tuna min wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ɗauko gawa an taho da ita. Sai sahabbai suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin kirki ne, ga zumunci, ga riƙon amana, ga zama da maƙota lafiya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, ya wajaba haka. Aka ƙara wucewa da wata. Sai sahabbai suke ƙara cewa wannan ga halinsa, ba irin mutanen kirki yake ba irin na ƙwarai. Ma'aiki yake cewa ya wajabta, ya ce wajabat. Sai sahabbai suke tambayarsa, sai yake cewa duk mutumin da mutane suka shaide shi, suka yabe shi, wannan abun haka yake a kansa, ana san shi da al'umma. Sannan duk mutumin da aka samu saɓanin haka, shi ma haka yake. Kausar ta dace. Allah ji ƙanta. Allah gafarta mata.
Sai haƙuri, ya za mu yi haka Allah ya kaddara. Dama duk mai rai mamaci ne, Allah Ubangiji ya ji kanta ya jaddada rahama gare ta. Allah ya sa annabi ya san da zuwan.
Wallahi umma, na kasa cin abinci, na kasa komai. Ji nake kamar ba ni ne ba.
Share hawaye Kausar, sauran ki sukuni.
Umma, na yi rashi gaba ɗaya rayuwata, ji nake kamar ba ni ne ba.
Komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Suleiman, kai mana addu'a.
Share hawaye Kausar, ki samu
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
komai na da iyaka, wataran
Fatiha da salatul fati, Allah ya kai haske kabarinta. Allah ya sa ta huta. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya shayar da ita ruwan alkausara dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul fati.
Kulli nafsin
اللهم تقبل دعاؤنا وغفر خطيئتنا وغفر ذنوبنا ونسألك درجة الأولى من الجنة.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم.
Amin. Amin ya Allah. Amin.
ربنا ورب كل شيء مالك الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان ونعوذ بك من شر كل شيء.
Amin. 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 Amin ya Allah.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء.
Amin. Amin. Amin ya Allah.
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. Amin dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
Kausar.
Sauban, ya kamata ka rage wannan damuwa da tunani da ka sa a ranka. Akwai damuwa hakika da wanda ya samu rashi kamar yadda ka samu. To amma duk wanda ka gani a nan cikinmu makomarsa kenan. Babu abin da ya fi mu yi wa Kausar addu'a. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske kabarinta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ni ina ganin babu abin da za a yi mata wanda ya wuce wannan sadaka.
Suleiman, ba ku fahimci halin da nake ciki. Ni kaɗai na san irin abin da zuciyata take ciki. Wallahi Suleiman, ji nake kwata-kwata ba na jin abin da yake min. Kawai dai gani nan ina rayuwa. Rasa Kausar tamkar rasa jikina ne gabaki ɗaya. Kausar ita ce ruhina, ita ce zuciyata. Ba ta taɓa ɓata min rai ba. In ma ta ɓata min, wallahi na yafe mata. Amma Suleiman, ta yaya za a yi ku ce hankali na zai kwanta? Ba zai taɓa kwanciya ba. Ta ina?
Sauban, abin da Suleiman yake gaya ma fa gaskiya ne. Ba abin da ita Kausar take buƙata fa yanzu sai addu'a. Ita ta riga ta mutu, kuma ba za ta dawo ba. Idan ka ce za ka ci gaba da saka damuwa akan mutuwar nan tata, sai ka je ka haifo wa kanka wata matsala wacce kuma za ta zo ta wahal da kai a rayuwarka. Saboda haka ka yi haƙuri ka dangana, ba kai kaɗai ka fara wa mutuwa ba. Kowa mu daga mu har kai har duk wanda yake gurin nan, kowa tafiya zai. Dole ka yi haƙuri.
Kaga dakata, kamar ya ba za ta dawo ba. Nawa aka yi suka mutu kuma suka dawo? Nawa aka yi? Nawa ne? Ai an mutu an dawo. Ku ne ba ku sani ba. To nawa aka yi? Garau nake. Za ku ce mun ban da hankali?
Alhamdulillah, wallahi ita ce. Ita ce.
Ita wa kenan? Ita wa?
Kausar, ga ta can na ganta.
Tana ina?
Ita ce. Ita ce. Ga ta can. To ga ta can. Ita ce.
To wani irin ba abin da
Ka zauna mana, mu ba komai. Ya za ku ce mun ba ita bace
Wannan sai an tofa ma kula sosai fa.
Ya kamata
Anya.
Ku taya ni tofa ma
Zuwa mai addu'a. Allah dan Annabi. Baba, a tsaya zuwa mai addu'a.
Ya zaka
Ku taya ni tofa ma kula sosai. Dole sai an
To ai mu ba ma ganin komai fa. Ba komai a cikin. Ba wacce muke gani. Ya haƙuri, ya haƙuri so ba.